Daga cikin abubuwan da Ahlus Sunna ke rigima da su a kansu da 'yan biɗa, cewa ba a kiran kowa sai Allah. Ku dubi rigimar. Ahlus Sunna cewa yake in ka shiga bala'i, ka shiga matsala, kar ka kira kowa sai Allah shi kaɗai. Kar ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallama ko dukkan sauran annabawa, mala'ika ko shehi ko waliyi ko aljani, Allah kaɗai ake kira. Wani daga ɓangaren 'yan biɗa wanda zai ce maka shi masoyi Allah ne, sai ya maka martani kan wannan magana. Tsakani da Allah, da zuciyar shi ta cika da son Allah da girmama Allah da yaƙini game da Allah, zai ji haushi in an ce kar a roƙi shehi, a roƙi Allah kaɗai. Saboda zuciyar ta hi ƙaunar shehin, ta hi ganin girman shi, ta hi ganin yana da gaugawar biyan buƙata sama da kiran Allah. Amma kai Ahlus Sunna da yake imaninka da tauhidinka da girmama Allahnka da son Allahnka shi ya mamaye zuciyarka, sai kana ganin baka da kamar Allah. Shi kuma da yake ganin girman shehin shi sama da Allah, sai ga cewa in an kira Allah kaɗai bai isa ba, saboda in ba hada da shehi ba kamar an ci mutuncin shehi. Wannan shi ne rikicin da ake yi da su. Har ka ji wani lokaci sun je ƙara a waɗansu garuruwa, ce an kai malam wani ƙara, me lahin shi? Ya ce bai neman taimakon Inyasi, bai neman taimakon Tijjani, bai neman taimakon Annabi alaihi salatu wassalam in ya shiga bala'i. To yanzu kaga in ka ɗauka Annabi alaihi salatu wassalam ai bawan Allah ne, ba Allah bane. To ya ka tashi roƙon Allah, in aka tashi neman biyan buƙata, gurin Allah ake nema ko gurin halittu? Gurin Allah. To kai da kake da imani sai ka fahimci wannan karatu, amma shi da yake da wanda yake so sama da Allah bai fahimtar wannan karatu, sai ga kamar kana cin mutuncin abin da yake so. Amma kuma shaidan na mantar da shi cewa nan ko kuma haƙƙin Allah ne ake ɗauka ana baiwa wani Allah, tunda bai ganin girman Allah, bai iya ganin girman wannan abun da haɗari shi. A aikace za ka ga haka aikinsu yake, haka kuma rayuwarsu take rayuwa a cikin wannan bala'i.